Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Matar Shige kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Da tunanin lamarin na kwana a raina, gashi babu waya a hannuna, shine ma kawai abin da zai sa wa aiki na tafiyar wahainiya. Amma gobe ko ta halin kaka sai mun haɗu da Junaina tabbas. Zan fita ba tare da sanin kowa ba. Na je wurin sana'ar tata, idan ta yi min gargada na wuce gidanmu. Na taho da hannu ɗaya na nuna masa ita. Ina da tabbacin dole shaiɗanun kanta su sauka a ranar. Washe gari da wuri na tashi saboda tsabar yadda zuciyata take a zazzalata na je wurin Junaina. Wajen ƙarfe 7 na je ɗakin Salim. A zaune na tadda shi yana danne danne a laptop. Na shiga da sallama na gaishe shi, bai kalle ni ba bare ya amsa. Na zauna a kujerar madubi ina kallon sa. Can da ya ɗago ya kalle ni haɗe rai ya ce, "Malama, lafiya kuwa? Kin sa ni a gaba da kallo kamar zaki cinye mutum." Na yi murmushi na ce, "Idan na cinye mijina wa zan dinga gani ina jin sanyi a raina?" Ya yi banza da ni na ce, "Dama wata alfarma nake nema." Na ci gaba. "Waya nake so ka sayo min, ko da ƙarama, zaman kaɗaici na damuna." Har lokacin bai kalle ni ba, bari ya yi magana. Na tashi tsaye na ce, "Ba yanzu a yi gyaran ɗakin ba?" Ya ja tsaki bai yi magana ba na ce, "Shikenan, ka haɗo har da SIM MTN." Na fice don na san ba lallai ya yi magana ba. Har dare ya yi ban samu space ɗin fita ba, don kuwa yau ɗin yana gida bai fita aiki ba. Ga Ami ta zo ta tare a falo, to ni kuma na riga na ƙudiri niyyar fita a ranar. Ashe dai tsautsayi ne yake kira na a ranar. Ana idar da sallar isha'i na cewa baby kaina ciwo yake yi, zan shiga na kwanta. Ta bani magani na sha, ina shiga ɗaki sai da duk abin da suke yi a falo ina leƙe ta window. Da haka ina ganin babu kowa a falo na yi saurin saka hijabi na. Na ɗauki ƙaramin jaka na zuba kuɗi a daidaita sahu na fito cikin sanda. Da mai gadi ya tambaye ni ce masa ni abu zan siyo yanzu zan dawo. Na fito bakin titi ina ta jiran mai mashin. Titin shiru, abin hawa ɗaiɗai suke wucewa. Na yi tsayuwa sosai ban samu mashin ba har na gaji na yanke shawarar komawa gida. Kawai sai ganin wata baƙar mota na yi ta sharo a guje ta ja burki a gabana. Na ja baya tsorace don saura kaɗan ne take min ƙafata. Babu zato kawai sai ganin wasu maza na yi su biyu sun fito daga cikin motar. Kana ganin su ka san ba mutanen arziki ba ne. Gaba na yi faɗi sai kawai na yi ƙoƙarin barin wurin don na koma gida. Sai da ina juyawa na ji ɗaya ya daka min tsawa ya ce, "Ina za ki je? Dala zo ki shiga mota." Gaba na ya dinga faɗuwa kamar zan yi kuka na ce, "Ina zan je? Kuɗin su waye?" "Ubanki ne." Ɗan ya bani amsa. Ba an gara fa na ga ya fito da bindiga yana saita da ita ya ce, "Zo ki shige tun kafin na fasa kanki." Salim, na ƙwalla mijina kira har sai da wurin ya yi amsa kuwa, duk da na san a gida na baro shi. Ɗan ya ɗauke da wani azababban mari ya hankaɗa ni cikin motar. Ɗan ya ɗauko wani ƙyalle ya rufe min ido. Suka fige ta suka shiga share gudu kamar za a bar garin. Ni kuwa na fashe da kuka cikin tashin hankali. Tun safe da baby ta tashi take jiran fitowar Zinatu amma ta ji shiru. Har ƙarfe 9 ta yi da haka ta shiga ɗakin don ta ga ko jikin ne ya matsa mata. Tana shiga ta ga wayan. Sai ta tunanin ko tana ban ɗaki ne, nan ma ta yi zaman jiran ta ji shiru. Ta yi noki na ƙofar tare da kiran sunanta duk a banza. Abin fa ya fara tsorata ta, da haka ta buɗe ban ɗakin. Ta ga wayan babu ko alamun an yi amfani da ruwa. Ta fito ta riƙe ƙugu tana tunani kafin ta siyo wani murmushi ta ce, "Magana ta ƙare kenan." Ƙarar gudun motar kawai nake ji, babu damar ganin inda muka dosa. Na yi shiru ina ta jero addu'o'i kala-kala har da wadda na shekara ban yi ba. Sai da na yi ta a ranar. Tafiya muka yi mai nisa kafin na ji motar ta tsaya. Suka kamo hannuna suka fito da ni. Sannan ɗan ya kuce abin da suka ɗaure min fuska. Sai da fara ganin komai dus-dus kamar dai zan makance. Amma hakan bai sa na ƙi kallon inda suka kawo ni ba. A tsorace, gida ne babba kuma haɗaɗɗe. Ga mai gadi kamar dai gidan abin arziki. Da ya yi min nuni da wani ɗaki wai na shiga suna zuwa. Nan fa na fara hawaye har lokacin addu'a bata bar bakina ba. Kuma na kafe na ce ba zan shiga ba. Sai da suka nuna min bindiga har da jan ido sannan na shiga ɗakin. Matsakaici ne da ban ɗaki a ciki sai tabarma a jingine. Na bi ɗakin da kallo kafin na zauna na fashe da kuka sosai. Wow, duk yanda aka yi Zinatu a ɗakin Bros ta kwana yau. Baby ta faɗa murmushi akan fuskarta. Daman ta san dole wannan ranar za ta zo duk da bata tsammace ta a nan kusa ba. Amma ta yi mamakin yadda Salim ya sauko da wuri haka. Dan tana kyautata zaton akwai abin da ya shiga tsakaninsu shi yasa har yanzu Zinatu bata fito ba. Farin ciki take ji sosai da haka ta dawo falo ta zauna don ganin ta yadda za su fito. Tana zaune shiru-shiru babu Salim babu Zinatu. Har dai Amin ta fito falon ta kalle ta ce, "Salim ya fito kuwa?"
Ta yi murmushi ta ce, "A'a fa, yau yayi dai ina ga sai na tashe su." Amma ta haɗa gira ta ce, "Ki tashe su, shi da wa?" Shi da matarsa mana, jiya a can ta kwana. Baby ta yi magana babu alamun damuwa. Ami ta kalli ɗakin ta taɓe baki. Baby ta tashi ta je ƙofar ɗakin ta ƙwanƙwasa. Salim da fitowarsa daga wanka kenan a fusace ce, "Waye wai?" Dan azatansa Zinatu ce. Baby ta ce, "Ni ce yaya, ku fito ku yi break." Sai ya buɗe ƙofar ya yi mata murmushi ya ce, "Yau ɗin da ciwon kai na tashi shi yasa ban fito ba. Ki kawo min shayi ɗan kaɗan ki haɗo da magani." To ita kuma fa? Ta tambaya tana rausayar da kai. Ita wa? Ya tambaya cikin rashin fahimta. Antin ta mana, ko bata tashi ba. Ta ba shi amsa tare da tambaya. Ya yi guntun tsaki ce, "Me zai kawo ta ɗakina?" Sai ta yi murmushi ta ce, "Kai bros, kana so ka ce ba nan ta kwana ba yau? Don Allah ka matsa na ganta." Ta yi magana tana ƙoƙarin shiga ɗakin. Matsawa ya ba ta damar shiga yana mamaki. Sai ta je ta kalle shi gan ɗakin wayan babu ko alamar ba shi kaɗai ya kwana ba. Cikin mamaki ta ce, "Waya da gaske ba a nan Zinatu ta kwana ba?" Ya ɗage kafaɗa ya ce, "Ki dubo ta a ɗakin mana." Bata ja ba ta fita falon ta shiga duba duk ɗakunan gidan amma babu alamunta. Har Habiba ta tambaya shaida mata gaban da ta ganta tun jiya da magariba. Baby fa ta ɗan fara shiga damuwa. Shaidawa Ammi abin da yake tafiya, Ammi cikin rashin ba zancen muhimmanci ta ce, "Wataƙila ta tafi yawonta." Baby ta ji babu daɗi ta ce, "Kai, don Allah Ammi ki kyautata mata zato mana." Ta ce, "To wataƙila gidansu ta koma ko?" Baby ta yi shiru kamar mai nazari sannan ta ce, "Eh to babu mamaki ko sun samu matsala da yayin ta jawo shi ta tafi. Kin san fa har yanzu yayi bai sauko ba, baya kula da ita." Ammi ta taɓe baki ta ce, bata ce komai ba. Salim ya fito fes cikin shirinsa na fita ya kalli Baby ya ce, "Wai ni kan ba shayi ya ce ki kawo min ba?" Ta ce, "Kai ta shayi ma kake. Wai me ya haɗa ku da Zinatu jiya? Ta yi fushi ta tafi gida." Cikin rashin damuwa ya ce, "Ni jiya ban ganta ba tun safe. Kuma ba mu samu wata matsala ba aiko?" "Ai kai za a tambaya," ta faɗa tana tashi ta shiga ɗaki. Ta ɗauko wayarta ta fara gwada lambar Zinatu amma a kashe. Shi kuma ya zauna suka gaisa da Ami. A kusa da shi ta zauna bayan ta haɗo masa shayin ta ce, "Yaya, layin tafi baya tafiya duka." Yana kurɓar shayin sai ce, "Ai dan babu waya a hannunta." Ta ce, "To gaskiya akwai matsala, ka ga yaya, gwara kawai ka tashi mu je gidan nasu mu ga ko lafiya." "Babu inda zan je." Ya faɗa yana ajiye kofin shayin ya tashi zai fita. Ta zo ta riƙe hannunsa ta ce, "Don Allah yaya, ko ba za ka shiga ba, ni zan fito da ita ai." Ya kalli idonta ya ga damuwa a ciki. Haka ya tabbatar masa idan bai yadda ba za ta yi fushi. Da haka ya ce mata, "To mu je." Ta sako hijabi suka fito suka ɗau hanyar gidan su Zinatu. Ban san tsawon lokacin da na ɗauka ina kuka ba, babu agogo a ɗakin bari na san lokaci. Babu wanda ya sake shigowa inda nake. Har sai da aka ɗauke wutan NEPA sannan na dakatar da kuka. Wani sabon tsoro ya kama ni. Ɗakin yayi baƙi bana ganin komai. Na tashi na fara laliban ƙofar da ƙyar na gano ta. Dan sai da na ƙume da bango wajen sau uku. Na laluba na saka sakata da lulluɓi na dawo na ɗauki tabarma da ke jingine na shimfiɗa. Na kwanta na lulluɓa da hijabi na saboda sanyi. Na ci gaba da kuka na a hankali ko kaɗan bacci bai yi gigin ɗauka ta ba. Washe gari ban san lokacin da aka yi sallar asuba ba. Ina da tunanin babu masallaci a kusa. Dan gaskiya da a ce akwai zan ji kiran sallah. Saboda ban rintsa ba ina ganin gari ya fara haske. Na tashi na yi alwala na yi sallah a tabarma na koma na zauna. Na haɗa kai da gwiwa ina tuna gida. Na san zuwa yanzu an fahimci bana cikin gidan. Kwaye za su ɗauki ɓacewar tawa oho. Na san wanda ya yi sanadin abin shi ma bai zama lallai ya damu ba. Salim nake nufi tunda ai ta sanadin shi na shiga wannan halin. Da ban san tsawon lokacin da zan yi a ciki ba. Ban san irin wahalar da zan sha ba kafin na koma gida. Wasu hawaye suka zubo min da na tuna yadda mahaifana za su ji idan suka samu labari. Gaskiya, 'yan magana da suka ce, bari ba shegiya ba ce da ubanta. Na yi nadamar fitowa a wannan daren sosai. Ina nan zaune da kumburarrun idanuwana masu cike da bacci har rana ta yi sosai. Sannan na ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Gaba na ya fara faɗuwa na tashi na je na buɗe. Tunda bani da zaɓin da ya wuce hakan, to na sani ko gida za a maida ni? Mutane huɗu ne suka shigo, maza uku da mace ɗaya. Kana kallon su kaga marasa mutunci. Kallo ɗaya na yi wa kowannensu na koma inda nake na zauna na juyar da kai gefe. Ke, wani ya daka min tsawa. Na juyo na kalle shi ba tare da na yi magana ba. Yana zare min ido ya ce, "Wa kika mayar ɗan iska?" Na ɗan yi mamakin tambayarsa tunda ni dai na ga babu wani laifi da na musu. Shigowarsu, kamar ya na tambaye shi. Sai ko ɗan ya ce, "A, oga yarinyar nan fa da alama ba ta da kunya wallahi. Ni da ka bar ni ma, da tun jiya zan daidaita ta." Wanda aka kira da oga jinjina kai ya ce, "Ba mu ɗauko ta don haka ba, kuma ba za mu saɓa alƙawari ba." Ya kalle ni ya ce, "Ke, wani ne ya samu mu yi garkuwa da ke?
Wai mijinki yana da kuɗi sosai. To ki yanzu a ganin ki ko miliyan nawa aka ce fanshe ki zai bayar zuwa gobe? Na yi shiru kamar ban ji shi ba. Tunanin wanda ya yi musun shune na kawai nake yi. Da kuma laifin da na yi masa har ya aikata min haka. Ɗan ya buga min wata tsawa da ta firgita ni. Sosai na shiga cikin nutsuwata na tattara hankalina a kansu. Ya ce, ke, ya gidan uban waye ana yi miki magana kina basar da mutane. Yayin sai ki baƙunci lahira wallahi. Mace da tun shigowarsu take kallo na ta yi tsaki ta ce, tana auren namiji kamar JS ai dole ta ɗaga kai. Ya ce ta aiko za ta ci ubanta. Ya kalle ni ya ce, ke, ki buɗe baki ki yi magana dan idan muka yanki kuɗi ba a kawo su zuwa gobe ba kashe ki za mu yi wallahi. Gaba na ya faɗi da jin kalmar kisa. Da ni ido na ci da ƙwalla na ce, don Allah ku yi haƙuri ku dai faɗi kuɗin da za a biya. Ya ce ya kalli ogan ya ce, ai kawai yanda na ce ɗin miliyan 200. Gaba na ya faɗi da jin wannan uban kuɗin. Salim da ba so na yake ba ni na isa ya biya wannan uban kuɗin? Ba da tabbacin ma yana da su. Hawaye suka fara zubo min. Ni fa wata yunwa ma na fara ji gashi ban ji sun min zancen abinci ba. Macen ce ta wurgo min wayata ta ce, Malama sauka lambarsa. Na ɗauki wayar hannuna yana karkarwa. Allah ma ya taimake na haddace lambar. Na saka na je na miƙa mata. Duk karɓa tana hararata na koma na zauna. Na ma yi zaton a lokacin za su kira shi amma sai na ga sun fice suka barin da zulumi. Salim da Baby kai tsaye gidan baban Zinatu suka wuce. A mota yayi zaman sa, Baby ta shiga har gidan da sallama. A tsakar gida ta tadda mama tana wanke-wanke, tana ƴan waƙe-waƙenta. Ta amsa sallamar tana yi mata sannu da zuwa. Sannan ta bata wurin zama. Ta zauna ta gaishe ta sannan ta ce, Zinatu tana ciki? Mama ta ce, Zinatu kuma? Ya yi yadda kwana 3 da auren yaushe za ta fito yau? Wai ma ke ba ƙanwar shi Muhammad ɗin ba ce? Baby ta ce, eh ƙanwarsa ce. Yau ne kawai da safe muka lura ba ta nan, to shine muka yi zaton ko ta zo nan. Mama ta riƙe haɓa ta ce, lalle ashe tsugunna bata ƙare ba da sauran kallo. To wallahi bata zo ba, amma ba na ce ba tukun. Yanzu dai ku je gidan mahaifiyarta babu mamaki can ta je. Ta kwatanta mata gidan Umma ta yi mata godiya ta fita. Ta je ta yi mata bayani ya ja tsaki ya ce, mu je ɗin. Suka wuce gidan Ummi. Nan ɗin ma dai aka ce bata zo ba. Ummi ta fito wajen don abin ya tsorata ta. Salam da ke motar yana hango ta ya fito ya duka ya gaishe ta. Ta amsa da murmushin yaƙe sannan ta ce, tun yaushe ta fita? Cikin ida ya ce, eh da safen nan ne dai. Ta ce, ka tabbata jiya a gida ta kwana? Ya sun koyar da kai ya ce, a gida ta kwana. Ummi ta ce, to wallahi bata yo nan ba. Sai dai baka yi haƙuri da halin Zinatu. Ka saka ido a kanta sosai. Yanzu sai dai ku je gidan yayarta ko tana can. Bari na haɗa ku da yarinyar ta raka ku. Ya ce, ai na san gidan ma, bari mu je. Ya mata sallama suka shiga mota. Ya ja wani tsaki yana haɗe rai ya kalli baby ya ce, wallahi saboda ke kawai zan ci gaba da yawon nan. Ita ƙaramar yarinya ce da za a fita yawon neman ta? Wallahi na sani yawon ta kawai ta tafi, ai da ma ta saba. Baby ta kawai da kai bata ce komai ba. Yana shirin jan motar kira ya shigo wayarsa. Yayi banza da kiran ganin baƙuwar lamba ce. Da suka je gidan Anti Na'ima nan ma dai amsar ɗaya ce Zinatu bata je ba. Nan fa abin ya fara damun mutane. Aka dinga waya gidajen ƴan uwa amma babu labarin Zinatu. Lokaci ɗaya zance kara ɗaya dangi. Amarya kwana 3 da aure ta ɓata. Babban tashin hankalin ma babu waya a hannunta. Duk inda ake sukarin za ta je an je bata nan. Kiran ya ƙara shigowa a karo na biyu. A lokacin har ya tafi wurin aikinsa. Baby kuma ta koma gida tana ta zulumi. Assalamu alaikum. Ya faɗa. Oga bai amsa salama bai ce, kai, matarka tana hannunmu. Salim cikin rashin damuwa ya ce, to me nawa a ciki? Ya ce, kai, ka san ko ni ɗin waye? Ban sani ba kuma ban nemi sani ba. Ya ba shi amsa, sai ya katse kiran kawai yana huci. Salim ya bi lambar da kallo yana taɓe baki ya ajiye wayar ya shiga harkar gabansa. Sai a za suka kawo min abinci a take away. Da fiye wata guda ɗaya na ɗauka da sauri na cinye ko ƙoshi ma ban yi ba. Na sha ruwa na zabga tagumi ina tunanin wannan mawuyacin hali da nake ciki. Na ƙila waƙala. Kamar daga sama suka bankaɗo ƙofar tare da daka min tsawa. Ke, kalli lambar nan da kyau, ki tabbata lambar mijinki kika bayar? Yayi magana yana jefa min wayar. Na ɗauka na kalla ƙirjina na bugu. Ni da a haddar da na yi tabbas wannan ɗin lambar Salim ce. Cikin tabbatar musu na ce, eh daidai na baku ku kira ku ji. Ya buga min tsawa ya ce, wa kike ba umarni? Na ce yi haƙuri ba umarni ba ne. To ubanki ne? Ya faɗa yana zare min jajayen idanuwansa. Na ce ku yi haƙuri. Ya yi ƙwafa ya kira lamba ya saka a handsfree. Ya kalle ni ya ce, kuma wallahi idan bai ɗaga ba sai na yi miki mari uku. Dan na lura mijin naki ɗan raina hankali ne. Ƙirjina ya ba da sautin dun. Na shiga jero la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na yi sa'a kuwa ya ɗauka.
Ya yi sallama da muryarsa mai sanyi, har na ji wani sauƙi a zuciyata, kuma na fara jin kamar ma na riga na fita daga wannan ƙange. Wanda ya kira wayar ya rugo min ya ce, gashi nan ki masa bayani da zai fahimta. Na ɗauki wayar, hawaye na zubo min, na yi sallama murya na rawa. Salim ya ce, ke ya aka yi ne? Na ce, ni ce fa Zinatu. Salim, an sace ni, an yi garkuwa da ni, don Allah ka cece ni ba don halina ba. Sai na fashe da kuka. Na tsaya cak da kukan jin ya fara dariya. Sai da yi sosai har na kamu da mamakin da dama yana dariya haka. Sai na ce, wai kina nufin garkuwa aka yi da ke? Ba wurin karatunki kika tafi ba? Na ji wani abu ya zo ya tsaya a maƙoshina, amma haka na danne na ce, eh wallahi sace ni aka yi, da Allah ka taimake ni kar su kashe ni. Ya sake yin dariya ya ce, lallai Zinatu, ashe kina tsoron mutuwa haka. To bari ki ji na faɗa miki gaskiya. Babu wani ceto da zaki samu daga wurina. Idan ma zaki ba da lambar wani ki ba da, don ko babu wanda zan sanarwa. Idan sun kashe ki, Allah ya miki rahama. Ya kashe wayarsa. Wani tashin hankali ya rubto mu. Wallahi sai ranar na tabbata da ƙiyayya da Salim yake yi min ta gaske ce. Amma wallahi duk da haka ban ji ɗaukan ƙaunarsa ta ragu daga cikin zuciyata ba. Na miƙa masa wayar ina hawayen fargaba. Tunda duk ya ji yadda muka yi da shi. Ya mun wani mugun kallo ya ce, ke da mijin naki ma ba son ki yake ba? Kuma da ke karuwa ce? Na yi shiru ina ta kuka na. Ya ce, to wallahi ba za mu ɗauko ki a banza ba. In dai ba zai iya biyan kuɗin fansar ki ba, to zuwa jibi za mu wuce da ki Adamawa. Kya dinga rage mana dare tun da kin saba. Wani ya ce, oga, ni da tun jiya da na ga idanta, na san ƴan hannu ce Yasin. Dan dai ka hana ni taɓa ta ne kawai. Macen ta ce, ni fa oga, a ganin na kawai gara ku kashe ta. Za mu yi wannan tafiyar mai tsayi kar ta zama mana matsala. Ogan ya ce, a san alƙawari ba haka muka yi da wanda ya ba mu kwangilar ba. Amma dai ga ta nan yau za ka iya rage dare idan kana buƙata. Na kalli wanda ake yi wa tayina da sauri. Na ga sai bi na yake da wani kallo irin na ƙwararrun kwarata. Hawaye zubo min na share. Suka fita suna ci gaba da tattauna akan magana ta. Bayan fitar su na shiga nazarin wanda ya ba su kwangilata. Ni dai a iya sani na ban da matsala da kowa. Amma ban sani ba ko kwaɗayin kuɗi ne kawai ko ma dai menene, dole na sa wa kaina mafita. A yau zan bar gidan nan dan ba zan zauna ina ci ina gani wani ya shiga rigar mutunci na ba. Wannan hurumin Salim ne shi ɗaya. Bayan sallar la'asar bacci ya buge ni, dan shi ba a cin bashinsa. Na yi mai yawa babu laifi sai magariba na tashi da ciwon kai. Ba jin kiran sallah nake ba, kintata lokaci kawai nake yi na yi. Duk abin da na san bana ba nake yi bana wasa da sallah. Daddare ma sun bani abinci na ci, na buɗe windo ina leƙen yanayin gidan. Dan na san hanyar da zan gudu an jima. Masu gadi har biyu na hango zaune. Ɗayan ma kamar ba musulmi ba ne. Suna tafiyarsu. Duk da dai bana ji abin da suke faɗa. Gidan haske tarwai, babu ma yadda za a yi na fito wani bai ganni ba. Hakan ya tabbatar min sai na samu dabara kafin na yanke shawarar guduwa. Na koma na fara leƙe ta window. Wai ko zan samu wata hanya ta nan. Karab kunnuwa na suka jiyo wasu maganganu sama-sama. Hakan ya sa na tattara duka hankali na wurin sauraron abin da suke faɗa. Sosai na tsaye da hankali na waje ɗaya don kuwa kamar na san muryar da nake jiyowa. Amma na manta inda na santa. Na ƙara nutsuwa ina sauraron su inda ɗayan yake cewa, eh tabbas ba san ta yake ba, amma ko iyayenta za su biya kuɗin. Sai dai su fa talakawa ne, amma ina da tabbacin za a samu kuɗi masu yawa daga wurin Salim. Haka suka tattauna, daga ƙarshe suka yi sallama. Na yi sauran koma a ɗayan windon ko zan hango su sun zo wucewa. Na yi sa'a kuwa na gan shi. Na dafe ƙirjina ne ina zare ido. Saura kaɗan na fasa ƙara saboda wanda na gani. Sai yanzu na tuna muryarsa. Anas ne abokina na unguwarmu wanda shi kawai na bawa labarin tsakaninmu da Salim. Kenan ya yi amfani da wannan damar wurin cutar da ni, ya jefa rayuwata a haɗari saboda kuɗi. Ko me zai same ni ta dalilin shi daidai ne a wajen shi? Zuciyata ta shiga bani umarni na fita na wanka masa mari. Ko na zazzage shi idan ya so ko kashe ni zai sa a yi zai sa. Sai kuma ta zuciya ta taushe ni wajen nuna min babban matsalar yin haka. Gwara na nuna ban gan shi ba, ban ji komai ba, idan an kawo kuɗin fansan sun sake ni. Sai ya sa hukuma ta kama Anas ɗin. Shi kuwa dole ya fito da sauran, kuma kuɗin fansar ya dawo cikin kwanciyar hankali. Da wannan shawara na ji na nemi waje na zauna. Sai kuma fargaban maganar su ta ɗazu ta faɗo min. Na tashi na saka sakata na dawo na yi alwala na yi sallah. Ina ta roƙon Allah ya fitar da ni daga hannunsu. Sai da na raba dare ina karatun Ƙur'ani cikin surorin da na haddace. Shiru ban ga shigowar kowa ba sannan na yi addu'a na kwanta. Hoton Salim na yi min yawo a idon zuciyata. Washe gari suka ce min na ba su lambar wannan ko kuma su kashe ni, tunda mijin na bai damu da ni ba. Ƙirji na ya dinga bugu don kuwa daga lambar Salim sai ta Habib a kaina. Ko lambar Ummi ban haddace ba. Shi ma Habib ɗin yawan kira da yake yi min ne yasa na haddasa lambarsa. Kuma gaskiya zan ji nauyin kiransa na nemi wani taimako daga wurinsa.
To amma ba ni da zaɓin da ya wuce na bayar ɗin. Na saka musu lambar Habib na miƙa wayan. Suka kira shi, bugu uku ya ɗaga da sallama. Ba su amsa ba suka fara tambayar sa, me haɗinka da Zinatu? Zinatu ƙanwata ce. Ka san inda take ne? Ya faɗa da zumuɗi. Ya ce eh, tana hannunmu, kuma zuwa gobe za mu kashe ta idan ba ku fanshe ta ba. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.